Daga jihar Yobe.
To masha Allah, akwai tambaya ne? Me tambaya?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikas salam. Sunan malam daga yanda yake kira.
Sunana Umar Ya'u Abubakar.
Daga ina?
Daga jihar Yobe.
To masha Allah, akwai tambaya ne? Me tambayan ka?
To akramakallah, ina fatan alkhairi, sannan kuma ina da tambayoyi ko kuma maganganu guda biyu.
Tambaya dai kai, me tambayan ka?
To akramakallah, tambaya ta shi ne a karatun da kai zama na uku. Assalamu alaikum.
To ai ina jin tambayan ka.
Yawwa, akramakallah, karatun nan da kai, to ba ka tabbatar da cewa ko kuma karatun ya nuna cewa lallai abubuwan da ake cewa Sheikh Tijjani ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani na cewa a shi Allah ne ko kuma dai wasu abubuwa da suka danganci haka ba haka ba ne bisa dogara da karatun da ya gabata. To abin da nake tambaya shine da akwai wasu da dama wanda 'yan ɗarikar Tijjaniya ne, kuma ni na nan inda nake, a nan inda nake ina da abokai jinkin wanda kuma kullum maimaita wansu abin da ke cikin bakinsu shine Allah, Shehu Allah ne ko kuma su ma Allah ne, da kuma dai wasu waƙoƙi da dama da hakan suke faruwa. To shin haka, sannan kuma shin hakan yana da alaƙa daga cikin ɗariƙar ne ko kuma dai akwai abin da yake jasa suke kaiwa ga haka?
Gaskiya ne. Eh to abu guda biyu ne. Ka san mu kamar mu a nan Bauchi da ke mu muna da Kirista da yawa ne. Da kuma Jos haka da sauran garuruwa, na san kuma a garin Bida ma akwai su. Suna ce Annabi Isa Allah ne. Ko? Amma ina tunanin laifin ba zai je kan Annabi Isa ba, kuma ba hujja ba ne a kafa ma Annabi Isa wannan.
Lallai.
Kuma akwai kamar mu ta nan Bauchi da ta yankin Maiduguri da sauransu, akwai 'yan Boko Haramun wanda suna kafirta musulmi, suna kashe su, suna ta'addanci. Kuma suna da awan cewa su almajiran Ibn Taymiyyah ne, almajiran Jafar ne. To kaga ban sani ba ko za mu hukunta shi mu ce suna shi ma dan Boko Haramun ne ko makamancin haka.
Eh lallai, kamar yadda aya Qur'ani ya tabbatar wala taziru waziratu wizra ukhra.
To ashe kana sane tuntunin ma da aka hukuncin shi Tijjani. Allah saka da kai, mun gode, masha Allah. To wala taziru waziratun wizra ukhra, shikenan. Allah ya taimake mu. To wa ke kan layi? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, wa ke kan layi?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka akram kallah, an wani lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
To madalla, ina cikin Libya.
Daga ina?
Daga nan cikin Libya.
Masha Allah. Na'am. Akwai tambaya?
A godiya ce na guro. Eh to babu tambaya, zan da yi godiya ne kuma gaskiya karatu mun sha karatu, alhamdulillah.
To Allah ya saka muku da alkhairi, da mu je ga masu tambaya. Allah ya saka muku da alkhairi.
Maulana, abu na biyu, shi mai littafin alburdan na Maulana, daga sanda ya rubuta littafin nan da ya yi su hamziya ɗin nan har zuwa malaman da suka zo kusa har na baya bayan nan, da yawan malamai sun yabe shi da yawa, kuma ana amfani da littafin shi Maulana
Ka ce dukkan malamai sun yabe shi banda makiya annabi.
sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne Maulana. Kuma sa'an nan Maulana, na ce to tun a lokacin malaman da suka yabe shi masu suna malamai ba su san jahili ba ne sai a wannan zamanin.
Ka san lokacin ba professor ne. Lokacin ba professor.
Maulana, duk wanda ya kalla rubutun alburda ya san wallahi to ba mamaki ne a wajen su.
Akramakallahu, shi wanda ya ce jahilin shi ya san me albirda. Tunda shi ba ya zo la'alla rahmatar rabbi hina ya qasimuha ta'ati ala hasabil isyani, ya ce fil qasami ba.
Gaskiya ne ba. Ya ce mata, gaskiya ne. Na'am Maulana.
Ya gagara bambance kasami da kisami, ai shi san me alburda. Ka san lokacin da malamai ne ba professor a cikin su.
Afuwan Maulana.
Eh wallahi.
Musa nan Maulana, magana ta biyu da kai akan kaga na irin mutanen nan idan suka zo a baitin nan da Shehu Wajen Mawanu ya faɗi a diwani, fa huwa tajallus zati fal huwa ainuha, sai su ce annabi shine Allah ma kenan a wajen.
Eh to a gurguje sai da lokaci. Na ga mulkul alimin ha. Eh haka suke faɗa.
Ai ka san ainu din kawai da ka suke fassara ta kuma na zalunci fassara. Tunda ainu tana ɗaukan sarki, ainu tana ɗaukan ido, ainu tana ɗaukan magudanar ruwa, ainu tana ɗaukan sunan kuɗi, ainu tana ɗaukan sunan zaki, ainu tana ɗaukan al'ainul basira, ainu tana ɗaukan aljasus, DSS security mai leke-leke. Ainu tana da ma'anoni kaca-kaca, wasu malaman ma sun kai ta yafi ma'ana 10, amma duk ba za su ɗauka ba, sai su ɗauki ma'anan su ce wa ainu tana ɗaukan zatin Ubangiji, ainu tana ɗaukan asali, ainu tana nufin hakika, ainu tana ɗaukan ma'anoni da yawa. Amma kawai shi sai ya ɗauki wanda yake so ya fassara ta kuma ya baƙai baƙi ya ce dole haka da fassara. Burin shi kawai a kafirta wannan malamin. Amma alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi, mun gode. Ranar Lahadi insha Allah muna da sabon zama insha Allah.
Zai mutu bai je kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Muddin abinda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dora shi yana yi, yana aikata shi, yana bi, yana kiyayewa, to billahi la ilaha illa idan ya mutu zai koma zuwa ga Allah lami lafiya.
Yawwa, to ɗaya.
Haka zalika duk wanda bai je kabarin Shehu ba, ya tsaya akan abin da Shehu Ibrahim ya dora shi, to billahi la ilaha illa huwa idan ya mutu zai samu abin da aka dora shi zuwa ga manzo Allah sallallahu
To bari mu ta tambaya mana askan da kullum lamani. Shi ma annabi ne?
Waye?
Shi in ya san.
Shi Shehu ba annabi bane, amma Shehu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sa aka san shi, aka so shi har abada ko aka imantawa da shi.
To kuma shi da yake ana Ana cewa an dan lamun cewa mutum sallah.
Alƙara kusanci. Alƙara kusanci.
Lamun cewa abubuwa.
Wannan son zuciya ne na mutane.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati
Allahu akbar.
Allah shaida.
illa iblisa aba wastakbara kana min al-kafirin. Da kan shaidan aka fara. Kaga ba cikakke dan iska ne.
To ku yanzu ya kuka ɗau yanzu in ya siya yake.
To yauwa, ya ma misali.
Yanzu in ya siya yake a gurin ku.
Eh?
Yanzu in ya siya yake a gurin ku.
Shehu Ibrahim muna son sa kuma rayuwar mu ne shi. Saboda me? Ya dora mu a tafarki na gaskiya.
Wannan kalar tafarki ne wannan?
Tafarki na ambatan Allah da salatin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yauwa, ya nuna mana gaskiya, ya nuna mana hanyar da ba gaskiya ba. Idan an ce ɗariƙa da larabci ana nufin hanya. Shi kuma Allah dama ya faɗa yayi aljanna yayi wuta.
Gaskiya ne.
Idan ka bi hanyar aljanna za ka samu aljanna.
Allah shaida.
Idan ka bi hanyar wuta za ka samu wuta.
To yanzu
Shehu, amma misali Shehu Tijjani a zamaninsa, a lokacinsa malami ne, waliyi ne shi. A ba wai mutanen duniya ya ce su bi shi ba. Almajiransa da yake koyarwa, idan ya fito gari zai ga mutane suna abin da ba zai amfane su ba. Irin abin da ya shafi kiɗe-kiɗe wanda a duniya ake sa, wanda in mutum ya mutu ba zai ba abin da zai amfani da shi a addininsa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya ce mu ɗauko ayar Qur'ani da hadisi mu ɗora mutane akan wani abu wanda in babu mu zai taimake su su samu shirya ga Allah. Sai Shehu Tijjani ya ɗauko ayan nan da Allah yake cewa wa zkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa la takun
Allahu akbar.
Ko ba ka ba ne ba? Ka kasance mai kaskanta da gana neman gafara gare ni. Shehu Tijjani ya ce me neman gafara ga Ubangiji? Istighfari. Sai Shehu Tijjani ya ce daga yanzu almajirai na ne muku izini muna sallah asuba kada wanda ya bari ya koma bacci har a fiji da keto. A fiji yana ketowa ya kalli gabas ya ɗauko carbi mai guda 100 ya yi astaghfirullah allazi allazi la ilaha illa huwa 100. Sai almajirin Shehu Tijjani ya ce Shehu Tijjani me yasa ka ce a istighfari 100? Sai ce sunayen Allah nawa ne? Sai suka ce 100 ba ɗaya. Sai ce akwai wani abu da za mu tawassali bayan sunan Allah? Sai suka ce babu. Sai ce to mu cike da Muhammadu Rasulullah dan girmamawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun taba jin Allah ya kira sunansa bai kira Muhammadu ba? Yace in zaka shiga musulunci me zaka ce? Ashhadu an la ilaha illallah. Wa in zaka kira sallah me zaka ce? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kaga ma misali, kaga ashe duk wanda ya hau wannan tafarkin na Shehu Tijjani shin zai tsira ko ba zai tsira ba? Eh?
Ba ka da bakin magana.
Zai tsira.
A cikin Jawahirul Ma'ani an ce duk wanda ya bauta ma gunki, gunkin wa Allah ya bauta, gunkin ne Allah ma'ana. Sannan kuma ya ce a cikin
Wannan an faɗa don kan ce maka an faɗa ka ce in karanta saboda ba littafin hannu.
A cikin Jawahirul Ma'ani an ce duk wanda ya bauta ma gunki, gunkin wa Allah ya bauta, gunkin ne Allah ma'ana. Sannan kuma ya ce a cikin
Wannan an faɗa don kan ce maka an faɗa ka ce in karanta saboda ba littafin hannuna. Amma wallahi ko ni na karanta cikin Jawahirul Ma'ani na gani.
Me ka gani?
Yanzu gaskiya
To me yasa kuke shigowa gaya? Ya da ake shigo gaya?
A ban
Ana addini da molanka ne, ku daina haka fa. Ba addini da molanka. A ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani An ce da akuya da jaki da doki.
Ba ko lanka bane ina
A tsaya, da akuya da jaki da doki.
wallahi
Wai duka alloli ne. Ina ne a cikin Jawahirul Ma'ani aka ce da akuya da jaki da doki Allah ne?
wallahi sun faɗa mala wallahi sun faɗa ma'ani kuma in ka iya ɗaukar alƙawari ka bari gobe, wallahi in ka
A'a. A'a, ka faɗa yanzu, ni gobe na jira. Yanzu za ka ga ina ne aka faɗa a Jawahirul Ma'ani?
Yanzu ai na ce maka to haddace ta nai, ai na ce maka ai ba kan hanya ne.
To da aka kira ka san cewa babu.
A to ai kai ka bujuro min da wannan, ban ji ta ba wallahi.
To shikenan, faɗi feji na nawa ne? Ka ce ka karanta, tunda ka karanta ka sani feji na nawa ne?
A to ai shi ne na ce ai in aka mun adalci na ce maka gaskiya ba na ce na kar an ce abin da ka ma gunki daga
Aka ce da jaki da kare da doki duka ɗaya ne a Jawahirul Ma'ani? Aka kala ka tsoron Allah fa, ka ji tsoron Allah, ana jin ka. A nan a ne a Jawahirul Ma'ani aka ce Fir'auna ya mutu da imani a Jawahirul Ma'ani, kuma ka ce wallahi an faɗa.
a to yanzu ka dakata, ka dakata, in dai ka ɗau alkawari gobe ka fito ko duk da za ka fito ka ɗau alkawari zan fito kuma zan karanta.
A wannan wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ke kira? Suna daga inda ake kira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, suna daga inda ake kira.
Assalamu alaikum. Ina kira daga nan Ghana, malam.
To masha Allah, me sunan malam?
Sunana Yusha Abu Yasir.
Masha Allah. Na'am, me tambayan ka?
Ok, tambaya ta ita ce game da wannan kadiya da kake tattaunawa.
Alhamdulillah.
A yau hakika na dan riski karatun, ban ji karatun gaba ɗaya, amma na ji karatun ka na baya.
Na'am.
Abinda zan faɗa shine akwai abin da
A'a, me tambayan ka akan karatun? Me tambayan ka akan karatun da muka yi yanzu? Me gomin Jawahirul Ma'ani?
a dama na ce maka ban
Sorry, me gomin Jawahirul Ma'ani? Me tambayan ka?
dama na ce maka ban ji. Tambaya ta ita ce
To karatun mu na to shikenan, in tambaya ne, bismillah, bismillah.
yawwa, na ce karatuttukanka da kai an baka amsa, amma wa kai baka sauraron inda
Tambayan da nace maka, me tambayan ka? Me tambayan ka na yau? Tambayan kan gashi ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani Fir'auna an ce ya mutu mumini.
a'a
Faɗi wajen, wani shafi ne? Ga Jawahirul Ma'ani a nuna.
ka saurare dama.
A'a, kawo shafin mana kai ko ai karatun mu na yau ne kace.
A'a, dama ba a na ce ban saurari karatun yau ba.
To na gaya ma karatun ya ce a Jawahirul Ma'ani akwai yanda aka ce Shehu Tijjani ya ce Fir'auna ya mutu mumini. Ga Jawahirul Ma'ani a nuna, ko baka da shi ne?
To ni gaskiya a'a, ni ba Jawahirul Ma'ani an nuna, ka gane?
Oh, babu Jawahirul Ma'ani wajen ka, na fahimta. Okay.
Eh, ba Jawahirul Ma'ani an nuna, ka gane? Shi ban saurari karatun da yau ba.
To
Amma ni abin da nake so, duk karatun da kai ana baka amsa, amma uwa baka sauraron amsar da ake baka.
To ni na ta kai dai ka ban amsa yanzu, ba na buɗe waya ba.
A'a, ni ba zan baka amsa ba, amma dai an baka amsa gaskiya.
To wanda dai ban amsa ya kira yanzu, in kuma malam din ne ya ba da amsa ya ka turo amsan shi, ka gane ko?
Kai uwa baka ji ba, kaga kuma ba a haka.
Me ne uwa ba a ji ba?
Ya kamata kai ma ka kuma ka saurari, kuma ka ji abin da aka faɗa, ka ji abin da Malam Kabiru ya faɗa, ka ji abin da Anas ya faɗa, amma kuma duk baka ce komai ba.
Wane? Wato ka gane, kar ka yi gardama tunda kai ka kira. In da ka gaya mu abin da suka faɗan ne ka faɗa mu.
Eh, na
Amma ba yanzu ba buɗe waya ne ba, awa nawa muka da buɗe waya?
yawa.
Awa nawa muka yi muka buɗe waya?
To gaskiya wallahi malam gaskiya karatun yau ne yanzu na riske karatu.
Tambayan da na maka shine, to tunda yanzu ka riska karatuttukan da muka yin a baya wanda kai magana ka ce ka tambaya, ka je ka saurari wannan din. In ka saurara na maka izini wannan din ma ka zo ka yi tambaya.
A'a,
Amma su wanda suka ce sun ban amsa ko wani abu, to su za su iya kira, wannan duk ba laifi, su ma na ba su dama. Amma kuma abin da muka tattauna yau, sai ka ji, sai ka yi haƙuri ka tafi. Ni ko mun in sa maka muryarsa, sai ka yi haƙuri ka tafi. Eh, abin da muka tattauna yau, mun tattauna ne yanda shi Dr. Rijiyar Lemo yake cewa a cikin Jawahirul Ma'ani an yi magana akan babu bambanci tsakanin shirka da tauhidi. A cikin Jawahirul Ma'ani an ce duk wanda ya bauta ma gunki, gunkin wa Allah ya bauta, gunkin ne Allah ma'ana.
haka. Eh.
Sannan kuma ya ce a cikin
A wannan an faɗa don kan in ce maka an faɗa ka ce in karanta saboda ba littafin a hannuna. Amma wallahi ko ni na karanta cikin Jawahirul Ma'ani na gani.
a to
Amma yanzu gaskiya ka ce in karanta yanzu, amma wallahi
me ka gani? To me yasa kuke shigowa gaya? Ya da aka shigo gaya?
a ban ji wannan ba gaskiya, ban ji wannan ba.
Ana addini da molanka ne, ku daina haka fa. Ba addini da molanka. A ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani An ce da akuya da jaki da doki.
Ba molan ka ba ne.
A tsaya, da akuya da jaki da doki.
Wallahi
Wai duka alloli ne. Ina ne a cikin Jawahirul Ma'ani aka ce da akuya da jaki da doki Allah ne?
wallahi sun faɗa mala, wallahi sun faɗa ma'ani kuma in ka iya ɗauka alƙawari ka bari gobe, wallahi in ka
A'a. A'a, ka faɗa yanzu, ni gobe na jira. Yanzu da ka ga ina ne aka faɗa a Jawahirul Ma'ani?
Yanzu ai na ce maka to haddace ta nai, ai na ce maka ai ba kan hanya ne.
To da aka kira ka san cewa babu.
A to ai kai ka bujuro min da wannan, ban ji ta ba wallahi.
To shikenan, faɗi feji na nawa ne? Ka ce ka karanta, tunda ka karanta ka sani feji na nawa ne?
A to ai shi ne na ce ai in aka mun adalci na ce maka gaskiya ba na ce na kar an ce abin da ka ma gunki daga
Aka ce da jaki da kare da doki duka ɗaya ne a Jawahirul Ma'ani? Aka kala ka tsoron Allah fa, ka ji tsoron Allah, ana jin ka. A nan a ne a Jawahirul Ma'ani aka ce Fir'auna ya mutu da imani a Jawahirul Ma'ani, kuma ka ce wallahi an faɗa.
a to yanzu ka dakata, ka dakata, in dai ka ɗau alkawari gobe ka fito ko duran za ka fito, ka ɗau alkawari zan fito kuma zan karanta.
A wannan wayo ne, wannan wayo ne. Ni abin da nake ba da shawari, ranar Lahadi za mu yi karatu.
A to ka gani kuwa, to ran da za ka yi karatu to Allah ya da ran da zan
Ran Lahadi za mu yi karatu. Za ka kawo yanda shikenan, yanda Fir'auna aka ce ya mutu da imani, ɗaya kenan. Za ka kawo mun eh, kai wannan alƙawarin.
ka ɗauka in Allah ya da malam Ado, in Allah ya da in Allah ya da zan kar.
Sunan ka, faɗi sunanka daga yanda kake, faɗi suna daga yanda kake.
Sunana Yushau Ali Abu Yasir daga Ghana.
Ya kawo yanda aka ce Fir'auna ya mutu da imani a Jawahirul Ma'ani.
A
Za ka kawo yanda aka ce da kare da jaki da doki da tuwo, ya ce da tuwo da kwata duk ɗaya ne. Shine na biyu ko?
yawa, eh.
Da kawo yanda aka ce ba amfanin turo manzon Allah sallama har ya yaki kafirai yayi nasara, domin su ma suna da kan ainihin tauhidi ne.
Eh,
Zaka kawo na uku kenan. Sannan na huɗu, ya ce wanda annabi ya yaka suna kan ainihin tauhidi, mushrikan Makka kenan.
zan karanta.
Zaka kawo shi ma na huɗu kenan. Na biyar, ya ce duk gunkin da aka bauta masa shi gunkin ne Allah. Za ka kawo innan?
Sosai.
Ta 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 ta.
Sosai.
To shikenan, wannan ƙofa abu da yake ranan ka in ka kira shikenan insha Allah zan sa su kira kai, tunda in ka zo ka kawo mana karatu, in ko baka samu dama ba ka yi karatu ka turo a wannan layin, sai mu zo mu saka.
Sosai.
Amma dai ka san ka zo gaya, ka zo gaya, Allah ba da nasara, mun gode, masha Allah, masha Allah.
Na ji malam.
To da mu je layi na gaba. Tashin hankali wai zai kawo. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi daktan ya gagara karantowa. Babu da molan kai faɗa kai ka ce zaka kawo. Kuma kai shi yanzu shikenan an tashi haka, wasu za ce kun wani yayi ƙoƙari ya zo ya ce zai kawo, zaka kawo me? Wa alaikum salam, suna daga inda ake kira.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Na ji muryan kaman sadauki ne.
Zai di barka da ƙoƙari.
Shi Malam Abbas.
Zai di barka da ƙoƙari yayin ma.
Lafiya lafiya Malam Abbas, ya gwagwarmaya?
Wallahi alhamdulillah, gwagwarmaya ai ga ta nan kuke da sai.
A'a, wane mutum shi na Malam Abbas, wane mutum?
Eh, lallai na kasa jurewa sai na bugo na ce sai na yi, wato sai na bayyana irin wato jin daɗi da ne lallai da na saurari wannan karatu da aka yi, alhamdulillah, alhamdulillah.
Wane mutum? Wannan fagen ku ne ya shi Malam Abbas.
Karatu ya fita fes.
Astaghfirullah.
Kuma ni na sani cewar shi kansa idan ya ji, zuciyarsa za ta gaya mai eh gaskiya abin da ya faɗa na faɗa kuskure ne. Sai dai kuma
Yana ji ma shi Malam Abbas, yana ji.
yawa, a sosai kuwa, sosai. Wai ina faɗan abin da idan lokacin da yake ji zuciyar shi za ta dinga ce masa gaskiya abin da na faɗa ɗin nan ba haka ba ne, wannan shine daidai.
Eh, gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne.
Saboda an biya mishi karatu ya gane cewar shi aikin Allah ga yanda yake.
Gaskiya ne.
Wato an yi maganan kudura, irada, amuru, riba. A nan aka gama biya masa karatun. In kuma yana tsoron Allah wannan matsalan ba zai ƙara ta da ita ba.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
Akwai a nan aka yi masa karatun kudura, irada, amuru, riba.
Gaskiya ne wannan.
Yawwa, cewar wai an bauta wa Allah, wato to sai ka san a wane matakin aka ce suna bautan.
Yawwa. Yawwa.
A wane matakin ne? Yawwa, wannan tsakanin wannan guraren da aka faɗa shi kenan. Mutumin da bai gane shi yasa yadda kuka faɗa ɗin cewar kun karanta Jawahirul Ma'ani daga gilaf ila gilaf a gaban malamai.
Wallahi haka ne.
Yaya za a yi a ɗauko littafi haka kawai? Da duk da dai ma yadda kuka faɗa cewa shi Jawahirul Ma'ani ba a ɗauko an biya ba, kawai ca aka yi a Jawahirul Ma'ani an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, wanda wannan ba adalci ba ne ba.
Wallahi babu.
Ya kamata a ce ga gurin an ɗauka an biya. To amma kuma ni abin da nake kalla sai ko dan kiyaye mashair na almajiransu. Ita abin da zai jawo almajiran ku su ta famar rufe fuska, suna ta nuku-nuku, suna jin kunya.
Wallahi tallahi.
Kuna zubar musu da mutunci, suna ganin ku cewar ku wasu kitatiman malamai ne. Wallahi tallahi ai dole hifzul mashair na almajiransu.
Gaskiya ne aka kalla, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya kamata ku san irin matsalolin da za su ya kamata su san irin matsalolin da za su dinga tattaunawa.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
Ya kamata su san irin matsalolin da za su dinga tattaunawa, sannan ya kamata su dinga tahqiqin matsala kafin a zo a fito da ita. Saboda ita ta magana zarar bunu ce, in fa ta fito ta fito ba.
Gaskiya ne.
In ta fito ta fito shikenan.
Gaskiya ne wannan.
Saboda haka yanzu gashi ta fito, ya fito yayi magana, kuma jahilcinsa da tsiraicinsa a ilimi ya fito, duniya ta gani.
Gaskiya ne wannan.
Ina cikin karatun, dan ku kuna cikin karatun, ba akan social media kuke ba. To amma ni ga karatun ina yi, ina saurara, kuma ina kan social media. Wallahi duk inda ka bi share ne da maganganu a kai, wani an masa kaza. Yanzu nan da zan yi wayan nan, a wannan wayar da nake wayar, ga wata waya a gefe na nan, ina kallon wani ya rubuta cewa a bidiyon nan aka yi wa malam wane zigidir. Haka ya share ya rubuta. To kaga duk irin waɗannan abubuwan menene yake jawo su? Mutum ya dinga saka kansa cikin abin da bai sani ba, bai iya ba, kuma saboda kin bin umarnin Allah.
Shi ne, shi ne.
In mutum ya bi umarnin Allah wa na wala taqabu ma laysa laka bi ilm, zaka zauna lafiya.
Wallahi haka ne.
Kuma wallahi muna ƙara jaddada masa cewar idan matsalolin ya ci gaba da ɗauko su, wallahi zai ci gaba da yi wa kansa tsiraici. Kuma shi girma ya kama shi.
Sosai, sosai. Wallahi haka ne.
Yawwa, girma ya kama shi. Saboda haka sai mun ji daɗi. A wallahi ba ƙaramin babban aiki aka tare wa ɗariƙa gaba ɗaya ba a matakin ƙasa gaba ɗaya, ko a ce matakin duniya, duk inda wani bahaushe yake.
Wane mutum, wane mutum, wane mutum.
Mutane sun ji daɗin karatun nan fiye da yadda kake zato.
Allah akbar.
In an hau social media za a gani mutane sun yi appreciation fiye da yadda ake zato. Muna godiya a madadin yan uwana, san da yawa suna so su samu damar su waya su faɗa abin da na faɗa.
Ba ne mutum, ba ne mutum.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara lafiya.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah ya saka da alheri. Muna godiya sai.
Wannan lokacin naku ne Shehu Malam Abbas, wanda duk wanda ya saurara ya san wannan kadiyar ya kai shekara akan ta zuwa biyu.
Amin, amin sai. Na.
Na san ina bibiyan karatun, an yi har halka kai halka ya fi 40 akan Jawahirul Ma'ani. Kuma duk wanda ya koma ya saurara dukkanin wasu shibohi da ake ɗaukowa, na san ka warware bila adadin.
Gaskiya ne.
Wayanda kusan zan iya cewa an kusa iya haɗa ga littafin. Ya daga cikin abin da ya sa akwai wanda kullum yake sharrance sharrance, kuma kuka yi haƙuri kuka ci gaba da bibiyansa.
Eh, lallai, lallai.
To Allah ya saka muku da alkhairi akan hakurin da kuka yi.
Lallai, lallai, amin sayyidi, Allahumma amin sayyidi, Allahumma amin wa iyyakum sayyidi.
Allah ya saka muku da alkhairi. Wallahi kuna yin haƙuri, kuna yin haƙuri. Ɗazun na kalla wani waje da yake fassarawa akan Allahumma alhiqni bi nasabihi.
Eh,
Kawai sai na je na cewa Allahumma alhiqni bi nasabihi, wai ana nufin wai Shehu Tijjani shine ainul lahi.
tare kuwa.
Ka duba fa, wai Shehu wai har ya ce in ba haka ba ne ne fassara masa.
Haka muke sha.
To amma na san kun yi haƙuri, kun yi ta gyara mai larabci, ya ta tsallakewa. To Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode sosai shi Malam Abba.
Allahumma amin sayyidi, amin, jazakumullahu khairan sayyidi.
Mun gode, mun gode. Jazakumullahu khairan.
Jazakumullahu khairan.
Masha Allah.
Assalam.
Assalamu alaikum.
Suna daga inda ake kira.
Yakubu daga Bukari Taraba.
To masha Allah Malam Yakubu, tafaddal. Akwai tambaya ne?
Eh, akwai tambaya. Wani lafiya a gari, a gida?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya hidima?
Alhamdulillah.
Na sannu. Na tambaya, akwai wani malami na Izala wanda yake ɗauko, nake ga bidiyonsa.
Na'am.
Yake ɗauko Jawahiru Ma'ani yake nuna wa ya Shehu Tijjani ya ce komai Allah ne. To gurin ne nake so to Allah dan faɗa min gurin saboda mutane suna yin abin da suke, saboda dai ba wani iya larabci suke da.
To ai Shehu Tijjani bai faɗa ba. Ƙarya yayi, ƙarya yayi, ba haka ake nufi ba, ba inda aka faɗa haka. Ƙarya yayi. Ka saurari karatun da muka yi a yau.
Yawwa, kullum ina haɗuwa da yawanci abu a lashi nashi ina shiga, to sai in ga ya ɗauko shi kuma abin da yake ɗauko da hujja kenan.
Ka saurari karatun da muka yi na yau, in kuma wancan ne ka bi karatukan shi Malam Abbas Sadauki, da ka ji shi ma yayi karatu akai.